Mu zo innarsa ta bani lamban wayarsa, ta ce in na zo in baki. A baiwa yarinyar sa riƙa gaisawa.
Yauwa.
Masha Allah.
Yauwa.
Munafiki, wai shi ustaz. Haka ake ustaz ɗan gaye? Kana can kana sharholiyarka, ka zo nan kana neman mace ta gari. To wallahi in dai ina raye ba zan taɓa bari ka auri 'yar uwan nan tawa ba.
Hai, ina wannan yaji oho, ɗin ɗazu malam mutum ta jiran mutum shi ne san me ke damun sa ba.
Assalamu alaikum.
Ah, Hassan kai nake ta jira tun ɗazu.
Ka bari ka wallahi na nan ƙasa.
Allah.
Wallahi. Ya kai ne to?
Lafiya lau, ya labari ne?
Wallahi lafiya ƙalau. Wai Mustapha.
Kai, Masta na cikin yanayi.
Me ya faru?
To ya labari?
Na ga gidansu.
Yar wani gidan ce?
Sarkin noma.
Kai, dama gidan sarkin noma akwai zankaɗaɗɗiyar mace haka?
Anya ka tabbatar da haka?
To masta, idan kana shi ka zo mu je ka gane mai idaniyanka.
Anya, ba yanzu ba, sai an jima.
Masta, yanzu ya kamata mu je saboda kan mu yi jinkiri fa wani mana shiga sauri fa.
Ai ba zancen shigan sauri. Kana ji na ko? Kuma ban san in sake jin ka faɗi wannan kalma, in ba haka ba zan sankame ka. Kana ji? Zancen tana da saurayi ko ba ta da shi. Ko tana da miji ko ba ta da shi. Tunda na je ina santa, babu wanda zai iya yin wani abu a kai. Ni ke santa kuma ni zan mallake ta. Ta zama tawa. Ina fatan kun gane.
Shi kuma kawunsa ya hana sai aure gidan sarkin noma.
Saboda me?
To bai faɗa masa dalili ba, amma shi masta yana zargin kawun nasa yana son ya aure gidan sarkin noma.
To idan kuma kawu ke son yarinyar, shi masta zai haƙure ban mai kenan?
Kai ka san halin masa kuwa?
Ƙasar nan ma abubuwa gaba ɗaya sun tsaya.
Wannan ne da zan gaya ma, inda na ɗebi takardu na gaba ɗayansu. Ni kai ina kaiwa aka ce min dawo bayan sati 2.
To ni kamfanin can na baya.
Eh.
Ni da MD ɗin muka yi magana da shi, ce in kawo takarduna.
Wai duk ƙaton cikin nashi ba wani tsaye da magana ɗaya.
Kasance ko kai karatun ma ba aiki. Ga mu nan kullum ba mu wancan inuwa, ba mu wancan inuwa.
Wallahi ni shawaran ma nake ko in bar garin nan ne ko ya aka, kullum mutum na gindin bishiya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Eh.
A'a.
Ni na ga sai wani farin ciki kake ne, ko har ka je ne ta karɓi soyayyarka?
Gaskiya yau ina cike da murna da farin ciki. Ke 'yar gidan nan ce?
Eh, me yasa kake tambaya?
Kawai na so in tabbatar ne kawai.
To ai yanzu ka tabbatar.
Haka ne. Sunana Faruk, ana min laƙabi da Master.
Kai ɗan daba ne da ake kiranka Master?
Ni ba ɗan daba ba ne. Ana kirana da Master ne domin girmamawa.
Da kyau.
Ke fa ya sunanki?
Suwaiba, amma ana kirana da Gimbiya.
Masha Allah. Lalle, lalle Gimbiya. To daman wani abu na ne ya ɓata. Kuma aka tabbatar min da cewa ke kika ɗauke shi. Domin kin sace zuciyata, kuma ina son ki adana min ita da kyau. Zan koma, sai na sake dawowa. Na gode.
Ji wannan mutumin bai ma tsaya na ya ji amsa na ba, amma ya kama ya tafi.
Gaskiya masta.
Kai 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 kai.
Wayo wayo kun.
Antinku ba ta son ana kirana da masta. Ta fi da son a riƙa kirana Umar ko Faruk. So a kiyaye. Ka ji ko?
Gaskiya mas oh. Ina nufin Oga Umar ya kamu da soyayya.
Gaskiya na kamu da soyayya, ba za ni ma ƙarya ba gaskiya. Ba komai. Ina son yanzu in tafi gida. Sai mun haɗa anjima.
To ba damuwa. Nan ga ya kamu.
Da ganin oga fa ya kamu da soyayya.
Ai ya shiga kogin zuma. To ai ni ma kamata in yi tawa.
Ni ma zan tsaya ne a gaya ma. Ai masta ba zai taɓa haƙura ba.
Idan kuma yarinyar ita take son kawo fa?
Shi masta fa ya ce ko yarinya ba ta so, dole sai ya so ta so shi dan dole.
To Allah ya bashi nasara.
Amin. Wai ba wani motsi ne mutumin nan?
Wallahi shiru ne nake gaya ma wallahi.
Allah.
Wallahi.
Ina son magana da ke, Ustaziya.
Ina sauraron ki.
Na zo ne in taya ki murnar samun saurayi.
Na gode. Kuma ke ma ina miki addu'an Allah ya baki naki.
Amin. Amma ba irin wannan wanda ya saka rigar addini yake so ya yaudare ki ba.
Ban fahimci abin da kike so ki ce ba, Rahab.
Ya saka rigar addini yana so ya sace zuciyarki ba? Ta ya za a yi wanda ya karatu a Ingila ya dawo nan ƙasar ya wuce Legas aikin wucin gadi, a ce ba humanizer ba? Ke a tunaninki zai yiwu ɗan mai kuɗi irinsa ya zagaye ƙasashen Turawa bai yi mu'amala da karuwan matansu ba, wanda ko a fim kika gansu sai a hankali?
Subhanallahi Rahab. Yana da kyau ki dinga kyautatawa mutum zato.
Kyautata zato ba yana nufin rashin amfani da hankali ba ne, Ustaziya.
Ba maganar ustaziya ba ce, Rahab.
Kenan maganar ilimi da addini kike nufi, kuma ni bani da su ko?
Bai kamata a ce kina sa min magana a bakina ba, duk da ban taɓa ganin Mustapha ba. Lallai na yi imanin ba zai zama daga cikin mutanen da kike siffanta shi ba. Saboda ko ba komi, Anti Maryam ta ba da shaida a kansa na riƙo da addininsa da kuma tsantseni.
Anti Maryam ‘yar uwarsa ce. Ba mamaki kuɗi ya bata ta zo tana kambama shi a gurinki.
Kar ki damu, ba wai wani abu yasa na zo nake baki shawara ba, gani na ke ‘yar uwata ce, bacin haka ba abin da zai sa in tsoma baki a maganan ku.
Ya Allah, kai shaida ne, ka san nufina da kuma ƙudurina. Ka san cewa ban kasance daga cikin bayinka masu shishshigi da kuma zaƙewa akan abin da ka haramta ba. Ina roƙonka ya Allah, da ka tausaya min ka shigo cikin lamurana, kuma ka sanya ni cikin masu haƙuri da juriya.
Muradin masoya.